Wato ni da iyalina mun yi aure shekara da shekaru, amma kuma mun riski wata matsala ta rashin haihuwa.
Wa iza azamul amru farudduhu ila Allah wa rasuli. Lokacin da al'amari ya cakuɗe muku kuka rasa ya za ku yi da shi, Allah ya ce ku koma wa Allah da manzon. Komai sai da manzon Allah ya tsara mana, ya gina mana, ya shirya mana. To lokacin da bawa ya rasa wani abu, to idan ya zo gurin shi ya faɗi gaban shi, ya marairaice mishi, ya yi tawassuli da masoyin shi Annabi Muhammad. Dan shi ne sirrin karɓar addu'a. Ai ba wani sirrin karɓar addu'a sai manzon Allah. In ka ji ana ba a yi, to ba a zo gurin masu yi bane. In ka ji ana abu bai ba, to ba a zo gurin da zai yi bane. In ka ji ƙofa a kulle, ba a zo gurin mabuɗi bane. In ka ji an kasa samu, ba a zo gurin mai bayarwa bane. In ka ji babu, ba a zo gurin mai akwai bane. In ka ji an kasa kaiwa, ba a zo gurin mai kaiwar bane. Bai yi ba, to ba a zo gurin wanda Allah yake yi dan shi bane. Ba wanda fa Allah yake yi dan shi sai Muhammadu Rasulullah. Lallai in kuka kama kafa da manzon Allah, kuka yi tawassuli da Sayyidul Anami, shugaban talikai wanda Allah bai yi kamar shi ba, lallai ina kyautata zata Ubangiji zai share muku hawayenku.
A bikin suna.